Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci daga nan studio na Wisal Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan masu kallon mu ba su manta ba, muna nan muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, muna ƙoƙarin zaƙulo abubuwa a rayuwar shi wanda suke nuna rahama da tausayi da jinƙai ga al'umma gaba ɗaya. Idan masu kallon ba su manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun kasance muna bibiyan rayuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ta wuri-wuri, muna kawo irin nau'o'i na rahama na Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurare daban-daban mabambanta. A darasin da ya gabata mun tsaya a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma 'yan ƙananan yara addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma yara addu'a, sa'annan kuma hakanan idan sun fara girma ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya nemi musu addu'a. Addu'a Allah tabaraka ta'ala ya albarkaci rayuwansu, addu'a Allah tabaraka ta'ala ya so su da sauransu. Cikin kyawun hali irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da rahamarsa sallallahu alaihi wasallam, yara ma yana masu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma ƙananan yara sallama kuma yana tausaya musu. In ya haɗu da taron yara suna wasa, idan zai wuce yana musu sallama kuma yana tausaya musu. Wani lokaci zai tsaya ma yi musu tambayoyi sannan ya wuce. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ba da labari. Jabir ibn Samura yana ba da labari ce, sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama al'ula, ya ce na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sallan asuba. Thumma kharaja ila ahlihi, sai ya fita ya tafi gidansa. Wa kharajtu ma'ahu fastaqbalahu wildanul Madina, ya ce yana fita sai muka fita tare, na fita tare da shi sai yaran Madina suka wato tari Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fuskance shi. Faja'ala yamsahu khaddai ahadihim wahidan wahidan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shafa kuncin kuncinsu ɗaya bayan ɗaya, yana shafa kuncinsu, yana musu wasa. Qala wa amma ana, Jabir ibn Samura ya ce amma ni, fa masaha khaddi, da ya shafi kunci na, ya shafi kumatuna, fa wajadtu liyadihi bardan wa rihan, sai na ji taushin yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai taushi ga ƙanshi. Ka annama akhrajaha min junati attar, yanda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turmutsa hannun shi a cikin wato taska ko kuma wato tulu na mai turare, ya cusa hannun shi a tulun mai turare, ya fito da hannun shi ƙanshi ga taushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafi kumatuna da hannayen shi mai albarka, yana musu wasa kuma yana musu sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gansu a hanya yana musu sallama. Da rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi shine yana tausaya musu idan yana sallah, yana tausaya mara idan yana sallah. Idan ya kabbarta sallah ya yi nufin ya tsawaita, sai ya ji kukan yara, sai ya taƙaita sallan ya yi sallama, saboda kada mahaifiyar yaron ta fitinu. Kuma ya faɗi wannan a wurare daban-daban cewa idan ɗayanku zai yi sallah to ya taƙaita. A cikin mutane akwai mara lafiya, akwai mai buƙata, akwai yara, saboda haka ku taƙaita, saboda yaro kar mahaifiyan shi ta fitinu, sai Annabi sallallahu alaihi ya taƙaita sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inni la aqumu fi salah uridu an utawwilu fiha, uridu an utawwila fiha fa asma buka as-sabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce sai na tashi zan yi sallah, na yi nufi a cikin zuciyata in dan tsawaita sallan, fa asma'u buka as-sabi, idan na ji kukan yaro, fa atajawazu fi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai in taƙaita sallata, karahiyat an ashukka ala ummihi, gudun kar in matsa ma mahaifiyan shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya tsawaita sallah, ya fara sallan yana jin kukan yaro, sai ya taƙaita sallan kada uwar shi ta fitinu, kada uwan shi ta shiga cikin damuwa. Tunda mata suna zuwa sallah a masallacin shi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna zuwa da yaransu, saboda haka sai ya taƙaita din kar ta damu ko mata su tsane ta, sai ga misali ta zo da yara sun damu mutane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita sallan a idar. Anas ibn Malikin radiyallahu anhu arda, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, yace ma sallaitu wara'a imamin qattu akhaffa salatan wala atamma min annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa yin sallah a bayan wani liman ba, akhaffa salatan, sallan shi ta fi sauƙi, wato ya taƙaitacciya, baya matsawa ya tsawaita, wala atam, kuma ga ta a cike, ya cika ruku'u, ya cika sujada, ya cika tsayewa, ya cika komi, bai tauye ta ba. Amma kuma a haka sallallahu alaihi wasallama yana taƙaitawa, baya cikawa, saboda kada mutane su damu. Wa in kana la yasma'u baka as-sabi fa yukhaffifa makhafata an taftina ummuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kasance in ya fara sallah ya ji kukan ɗan jariri, sai ya taƙaita sallan saboda kada mahaifiyan yaron ta fitinu, kada ta shiga damuwa. Sallallahu alaihi wasallama sai ya taƙaita sallansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wannan ke nuna tausayin shi da rangwamen shi da rahaman shi ga al'umma da uwan yaron da duka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausaya musu, baya son ya matsa musu. Daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yaro ya yi magana, yaro ya zo ya ba shi labari, kuma labari na gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaskata shi kuma ya ƙara ƙarfafa shi, ya nuna mishi lallai ya ci gaba da tsare gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana yin ma yara haka ne domin ya ƙara ƙarfafa su, domin su tsayu akan gaskiya, su tsayu akan imani. Ba an ce ka rinka tura yaranka ne su rinka binciko maka labaran mutane ba. Ba an ce ka rinka sa yaranka ne su rinka kula da mutane su zama musu wato 'yan leƙen asiri ba, domin su rinka lura da shigansu da fitansu su suna baka labari. Idan kana haka kana koya musu gulma ne. Amma abu ya faru, wannan abin tabbas ya faru, yaro ya zo ya yi magana kuma ya faɗi gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam baya koren shi ce kaga munafiki, kaga kaza kaza kaza, kaga yaro ɗan ƙaramin kana son ka zama munafiki? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai yaro yayi gaskiya yana gaskata shi, ya nuna mishi tabbas gaskiya kai. An samu hadisi daga Umair ibn Sa'ad ibn Ubaid ibn Nu'man al-Ansari. Wannan sahabi ne, ƙaramin yaro a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 9 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yaƙin Tabuka, shekara ta 9 bayan hijira, Umair ibn Sa'ad ɗan ƙaramin yaro ne, shekaran shi 9 shi ma, shekaran shi 10. A lokacin shekaran Umair 10, mahaifin Umair ya rasu. Mahaifin Umair talaka ne, ba shi da komi, kuma bai bar mishi dukiya ba. Mahaifin shi ya zo ya rasu. Bayan ya rasu, Umair ya zama maraya. Sai wani mai dukiya sosai a Madina, sunan shi Jallas ibn Suwaid, shi sai ya zo ya auri mahaifiyar Umair, sai ya riƙe shi a matsayin yaron shi, yadda Hausawa suke cewa agola. Ya riƙe shi, ba shi ya haife shi ba, amma yana aure da mahaifiyar shi. Shi kenan shekara ta 9 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafirai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gayya, suna son su kawo mishi hari a Madina, lokacin da kafiran duniya gaba ɗaya, musamman kafiran Rum, Turawan nan, sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da awon shi tana ta shiga har garurukansu, da Annabi sallallahu alaihi wasallama har ta fara taɓa Europe a wancan lokacin, hankalinsu ya tashi, suka zo su taru su murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallama, su murƙushe da awansa. Sun yi gayyan soja-soja kawai sama da soja 30,000. Sojojin da suka yi gayya sun kai soja 40,000, suna son su zo Madina su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi aka ba shi labari, shi ma ya tattara sojoji a wannan shekara, shekara ta 9 bayan hijira, aka tafi yaƙin Tabuk. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin wancan lokacin, in za a fita yaƙi, in za a yi gabas, sai ya fito ya ce a fito a yi yamma, a yi tauriya, wato a yi ɓadda kama, sabida a lokacin ba su da ƙwari, ba su da ƙarfi. Idan an san inda suka nufa, aka san inda za su je, za a iya bin su a taushe su gaba ɗaya. To amma a wannan lokacin musulmi su ma sun daɗa ƙarfi, sun ƙara yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya aka tara sojoji sun kai soja 30,000, za a tafi yaƙin Tabuk. Amma a daidai wannan lokacin su ma suna cikin talauci, ba su da komi. Mun yi darussa akan yaƙin Tabuk a wannan gidan TV a shirye-shirye da dama, ba sai mun maimaita ba, da irin taimakon da Sayyidina Uthman ya bayar, da irin taimakon da sahabbai bajintan da suka yi. To shi Umair ibn Sa'ad, mijin mahaifiyan shi Aljallas ibn Suwaid, yana da dukiya sosai. Kuma Aljallas ibn Suwaid yana nuna shi ma musulmi ne, kuma yana ƙaunan Umair ƙauna sosai.
Ya riƙe Umair riƙo na amana kamar shi ya haife shi, kuma yana nuna mishi soyayya. Saboda haka Umair ibn Sa'ad lokacin da ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ta kawo taimako, za a fita yaƙin Tabuk, ana ta kawo taimako, ana ta kawo taimako, ana ta kawo taimako, shi ma sai ya je ya samu mahaifin shi, ya samu uban shi wanda shi ne mijin mahaifiyar shi, ya ce kai ma ka kawo taimako mana, za a fita yaƙin Tabuk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wato gidauniyan karɓan taimako, za a tafi yaƙin Tabuk. Ya ce ma mijin mahaifiyar shi ka kawo taimako kai ma, domin sahabbai suna ba da taimako sosai. Sayyidina Uthman ya ba da kaza, ya ba da kaza, kai ma ka kawo taimako. To a nan sai Jallas ibn Suwaid ya nuna haƙiƙanin imaninsa, ya nuna shi waye. A lokacin shi wannan yaron Umair ɗan yaro ne, kar mu manta shekaran shi 9, amma yana umarni da kyakkyawa, yana umarni da kyakkyawa kuma yana hani daga mummuna a daidai wannan lokacin. Shekaran shi 9, amma ya je ya samu mijin mamar shi, mijin mahaifiyar shi, ya ce ya zo ya ba da dukiya a fita yaƙi a taimaki addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai shi wannan Aljallas ibn Suwaid yake cewa in kana ma yaqulu Muhammadun haqqa la nahnu sharrun min alhamir. Anan sai ya bayyana imanin shi cewa shi a wannan lokacin ba mummunan gaskiya ba ne, a daidai wannan lokacin munafiki ne. Sai ce tabbas ba zan bayar da abin da kake son in bayar ba, idan kuma abin da Muhammadu mu ce sallallahu alaihi wasallam yake faɗi gaskiya ne, in dai har dai yana da gaskiya a cikin zartuttukan shi, to mun fi wato hamir, wato mun fi jakuna sharri. In dai har gaskiya yake faɗi, to mun fi jakuna lalacewa, mun fi jakuna sharri. Yana son ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a lokaci ɗaya yana nuna shi musulmi ne. Sai wannan yaron, kada mu manta shekaran shi 9, kuma kada mu manta me ya sanya na kawo wannan labarin. Sai wannan yaron ce ashhadu innahu la sadiq, ya ce wallahi na shaida lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, wato mai gaskiya ne, yana kuma kan gaskiya. Wa innaka sharrun min alhamir, amma kai kafi wato jakuna sharri. Ya ce duk duniya ba wanda nake so sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan shi sai kai, saboda irin kulan da kake mun, irin soyayya da ka nuna mun, irin maraita ta da ka ɗauka ka mai da ni mai uba bayan na rasa mahaifi. To in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mutumin da nake so a duniya irin ka. Amma a yau na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, amma kai ka fi jakuna sharri, masharranci ne kai, ka fi jakuna lalacewa. Wa inni la akhsha in katamtuha anin nabi sallallahu alaihi wasallam an yanzila alquran, kuma ina tsoron kada in ɓoye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin, Qur'ani ya zo ya sauka ya ba da labarin abin da ya faru. Saboda haka zan bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa an ukhlata bi khati'atin wala ni'mal abu huwa li. Ina jin tsoron idan na ɓoye wannan zancen, na ɓoye wannan labarin, Ƙur'ani ya zo ya ba da labari a kaina, in shiga wani laifi, in shiga wani zunubi babba, Ƙur'ani ya zo ya mun fenti da zunubi. Amma duk da haka kai Aljallas ibn Suwaid madalla da uba, kai uba ne sosai. Wannan yaron ya zo Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Jullas ibn Suwaid ya faɗi. Bayan ya gaya wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Jullas ya faɗi, sai aka kira Jullas, aka tambaye shi, shin abin da yaron nan ya faɗi gaskiya ne? Ya faɗi gaskiya? Jullas ya ce ƙarya yake yi, bai faɗi gaskiya ba, ƙarya yake mun, ni duk abin da aka faɗi ban faɗi ba, duk abin da yaron nan ya zo ya ce ƙarya yake mun, ban ce haka ba. Ka san munafukai sun iya rantsuwa akan ƙarya. Shi kuma yaro, duk da wannan Jullas ibn Suwaid ya zama mahaifi, ya zama uba a wurin shi, yana mishi aikin mahaifi kuma yana son shi, amma ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita soyayyar da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan soyayyan kowa. Saboda ka an zo kotu, kai da gaske ne ka faɗi abin da ka faɗi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zagin da kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ka zage shi? Jullas ibn Suwaid ya ce wallahi ƙarya ne, ni ban faɗi haka ba. Ya rantse da Allah cewa ƙarya yaron yake, bai faɗi ba. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gaddama. Idan mutum ya gaddama, Ƙur'ani zai sauko ya ƙaryata shi. Saboda haka bayan ya rantse cewa ba haka yake ba, kai tsaye Ƙur'ani ya sauko yana ba da labarin abin da yaro ya faɗi, kuma abin da yaro ya faɗi gaskiya ne. Kafin mu faɗi ayar da ta sauka akan wannan, ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.